Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 6 ga watan 10, wato watan Shawwal, a wannan shekara ta 1420 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da yammaci na 11 ga watan 1 shekara ta 2000, wato miladiyya kenan. Jiya idan ba a manta ba, hadisin da muka tsaya a kansa hadisin Abu Huraira wanda yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an bai'il hasati wa an bai'il gharar. Haka ne ko? Hadisin da yake nuna hanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam dangane da cinikayyar jifa da tsakuwa, mutum ya jefa tsakuwa kan duk hajar da ta fada a ce ciniki ya fada kanta, ko mutum ya jefa da tsakuwa dan tantance iyakacin filin da zai saya, da kuma bai'ul gharar wanda muka ce shine rikici, wato cinikayya na rashin tabbas, ka sai abin da ba a da ikon mika maka shi, kamar gudajjen raƙumi ko wani abin da ya kama da haka cikin misalan da malamai ke kawowa. Hadisin da za mu tashi kansa yau haka dai hadisin Abu Huraira. Wa an Abi Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: man ishtara ta'aman fala yabi'hu hatta yaktalahu. Man ishtara ta'aman fala yabi'hu hatta yaktalahu. Rawahu Muslim. Wannan hadisi an karbo daga Abu Huraira, Allah ya kare yadda a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man ishtara ta'aman, wanda duk ya sai kayan abinci, fala yabi'hu, to ba zai sayar da shi ba, hatta yaktalahu, har sai ya sake auna shi. Wanda duk ya sai kayan abinci bai halatta ba ya sake sayar da shi har sai ya sake auna shi. Rawahu Muslim, Imamu Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Wato yanzu misali na je kasuwa na sai masara kwano 10, an zuba mai ita cikin buhu, kafin in ɗauka wani ya zo saya ta ƙare, sai yake son ya sai wannan tawa, shi ma an ci sa'a ya zo kwano 10 zai saya. To bai halatta ba in karɓi kuɗinsa in sayar masa haka kawai in miƙa masa, har sai an sake sa kwano an sake aunawa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? To wannan sake aunawa akwai hikimomi da dama a ciki. Na farko dai, sake aunawa karo na biyu dalili ne kan cewa cinikayyan nan an kulla ta da mamallakin na biyu ba na farko ba. Inda an saya kawai mamallakin farko, don saboda mai masarar na ajiye cikin buhu, kwano nawa? Kwano 10, ka ɗauki kuɗi ka biya, kowane kwano naira 50 50 misali. Shikenan sai wani ya zo masara ta ƙare, ya ce ai ne ko masara nake nema, ko da za ta kai kwano naira 80 80 ko 100 100 ina so zan sayar. Yanzu wancan na farko wanda yake mai haja na farko ba zai ji kyashi ba, ba zai ji damuwa ba, yana ganin yadda take ɗin nan haka a ɗauka a bayar, kamar har yanzu tana ƙarƙashin huruminsa, ko ba haka ba? To amma sake aunawa karo na biyu ta fitar da shi daga cikin huruminsa ta kuma cikin hurumin wa? Wannan mamallakin ta na biyu, wanda ba da cewa ko nawa aka sayar dole ya haƙuri, duk ganin kyashinsa dole ya haƙuri ya lallashi zuciyarsa ya bari shi ma wata rana rabansa zai zo. Ina fatan kun fahimta. Sannan na biyu, in ji malamai suka ce yawanci idan aka auna, kila wajen aunawa a samu awon ɗazu an yi kuskure, an je ana tsammanin kwano 10 ne sai ta bayyana a 9 da rabi, kwano 9 da rabi, ko ta bayyana a kwano 9 daidai, a sai kirgen ɗazu kuskure aka yi. Ina fata an fahimta. To dan dai a tabbatar da adalci ya zanto ba cuta ba cutaswa tsakanin mai saye da sayarwa, shine hikimar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na cewa man ishtara ta'aman fala yabi'hu hatta yaktalahu, har sai in mutum ya sake auna shi karo na biyu kafin ya sake sayar da shi. To wannan idan dangin abin da ake sayarwa na awo ne. To idan abin da ake sayarwa ba na awo ba ne, kamar mutum ya zo da doya, kaga ita kashi kashi ce, ina fata an fahimta. Ko mutum ya zo da gwaza ko makani ko dankali na gida ko na waje, tari guda, to shikenan ka sai wannan kashin na dankali gashi nan a gaban ka, baka riga ka ɗebe ba sai wani ya zo zai saya a hannunka. To baya halatta ka sayar masa har sai bayan wannan ya sama zama mallakar ka. Menene zama mallakar ka? In ka ɗebe shi daga hannun wancan, daga gaban wancan, nan ba sai an sake auna ba, in dai ka tattara shi ka kai shi gaban ka ya wadatar. A dama ana nufin ka biya.
Ya za a ciniki a ce baka biya ba? Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an bai'atayn fi bai'a. Rawahu Ahmad wa An-Nasa'i wa sahahahu at-Tirmidhi wa Ibn Hibban wa li Abi Dawud man ba'a bai'atayn fi bai'atin falahu aw kasuhuma aw ar-riba. Man ba'a bai'atayn fi bai'a falahu aw kasuhuma aw riba, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin amanar ilimi, kafin mu ci gaba in mayar da mu baya kaɗan kan wani hadisi da mun riga mun karanta shi, hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta cin kuɗin kare. To wannan hadisi mun karanta shi ƙarƙashin hadisi na 666, sannan kuma ya sake maimaituwa a wata lamba ta gaba, wato lamba ta 668, hadisin Abu Zubair ko ya ce na tambayi Jabir dangane da kuɗin mage, kyanwa, kuliya, ya halatta a sayar, wal kalbi, da kare. Faqala, sai ce zajaran nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an zalika. Daidai iyakacin nan, rawahu Muslim wan Nasa'i, haka Nasa'i ma ya rawaito har zuwa nan, wazada, amma shi Nasa'i ya ƙara kalmar illa kalba saidin. Sai muka ce waɗansu daga cikin malamai sun ce wannan ƙari na kalba said shazza ce, wato ba tabbatacciya bace ba, wadda inda ta tabbata abin da take nunawa in kare na farauta ne, wato ya halatta a sa kuɗi a saya. An fahimta ko? To yau cikin bincike na, ina cikin bincike sai kuma na ci karo da ɗansu hadisai guda biyu, kuma duk sun inganta, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani, naha an samanil kalbi illa kalba saidin, naha an samanil kalbi illa al-kalbal mu'allam. Dukkan su hadisan biyu kuma aka ci sa'a sun tsira, sun zama ingantattu. Hadisi na farko na cewa an yi hanin cin kuɗin kare sai fa in karen na farauta ne. Hadisi na biyu sai ke ƙara bayani, an yi hanin cin kuɗin kare sai fa in karen an ilmantar da shi, an ba shi horo. Mutum ne ya samo kare sai ya horar da shi yadda ake gadin dare, ya ba shi horo ta yadda karen kawai kai da ka saya kawai shi kenan ka huta, ba sai ka ba shi kuma horo ba. Ko ya horar da shi yadda ake farauta ta musulunci, irin yadda za a shuna shi ya kama dabba, kuma an ladabtar da shi ta yadda ba kashewa zai ba, zai kamo maka ya kawo maka. An gama horonsa akan wannan. To irin wannan karen, duba da wannan hadisai guda biyu, ya halatta sayar da shi. To sharhin da malamai ke ƙarƙashin waɗannan hadisai shine lokacin kuɗin da ka bayar dan a baka wannan kare ba wai kuɗin tsantsar kare ba ne, kuɗin ilimin da kare yake da shi. Ba an ba shi tarbiya ba? Ai ko da Ubangiji ma abin da ya ce kenan, ma allamtu min aljawarihi mukallibina tuallimuna hunna mimma allamakumullah fakulu mimma amsakna alaikum. A tunda da ya samu wani ɓangare na ilimi, wannan kuɗin ilimin ne ba kuɗin karen ba ne ba. Da in kuɗin karen ne da duk kowane kare ma sai a biya. Ashe kuɗin ilimin ne. Ina fatan kun fahimta. To dogaro da waɗannan hadisai guda biyu sun ga bai kamata mu ce mutum da muna cikin babin haka ka'idar ilimi take, duk lokacin da ka ƙara bincike ka ƙara samun haske, to kuma masu sauraron ka suna da amana akan ka na ka sake sanar da su me ka sake samun haske. Mu koma hadisin mu bayan mun fahimci wancan. Naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an bai'ataini fi bai'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi hanin cinikayya biyu cikin cinikayya ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi hanin a kulla cinikayya biyu cikin cinikayya ɗaya. To sai malamai suka sha bamban wajen ƙoƙarin fassara me ake nufi da cinikayya biyu cikin cinikayya ɗaya. Me ake nufi da wannan? Waɗansu malaman suka fassara da cewa shine mutum ya sayar maka da haja, ya ga kana da bukatan haja wurin, kai ne ka zo kana da bukatan haja wurina, sai na ga matuƙar buƙatar ka ta yadda lalle ka zaku kana son ka sai wannan abun, sai na ce sharaɗi ne ba zan sayar maka ba sai in kai ma ka yarda za ka sayar mun kaza naka. Ina fata an fahimta. Waɗansu malamai haka suka fassara. Ma'ana gashi kana so a wurina ka sai keke, ni kuma na ce ba zan sayar maka da keken nan ba sai in ka yarda babbar rigar nan da ka je juma'a da ita na ga ta yi maka kyau, ni kuma ita zan saya. Ya zama cinikayya biyu cikin nawa? Cikin ɗaya. Haka waɗansu malamai suka fassara. Amma Ibn al-Qayyim al-Juziyya ya ce a'a, cinikayya biyu cikin ɗaya Wata dabara ce da mutane suke lokacin jahiliya, wato ta samun riba. Kai ne zaka zo sai ka ce mutum ya zo wurinka yana buƙatar haja, ba buƙatar sa bace haja, amma kai sai ka ki bashi haja, shi kuɗi yake so rance, kai kuma sai ka ki bashi kuɗi rance, ka ce a'a yanzu dai kaga wannan rediyon zan sayar maka da ita, zan baka rancenta bisa ga kuɗi naira 1,500 nan da mako 2 ko nan da wata ɗaya ko nan da ka ɗauki albashi. Idan ya so ka je ka sayar da ita ka samu kuɗin da za ka yi abin nan, amma ni ba zan baka rancen kuɗi ba, sai dai in baka rancen mai rediyo, rancen kaya. Shikenan sai ya karɓi rediyo naira 1,500. Bayan ya karɓa sai ka kirawo shi ka ce to kuma zo ka sayar min da rediyon, in za ka sayar min ita naira 1,200 ko da 300 to zan baka kuɗin yanzu. Wancan bashin na ɗazu yana nan a kansa, yanzu kuma ka sai rediyon naira nawa? 1,200 ko da 300. Kai kuma kana bin shi nawa? 1,500, kana jiran lokaci ya biya ka. Yanzu a nan gurin an samu mai riba ta naira nawa? 200 ko 300 da ta karu a kai. To wannan shine bai'ataini fi bai'a. Haka Ibn al-Qayyim ya fassara, ya ce hadisin baya gaskatuwa akan abin da ba wannan ba. Bai'ataini fi bai'a, wannan ita ce hakikanin bai'ataini fi bai'a. Manzon Allah yayi hani da irin wannan cinikayyar. Rawahu Ahmad wa Nasa'i wa sahahahu Tirmidhi wa Ibn Hibban wa li Abi Dawud. Sannan ya ce wa li Abi Dawud man ba'a bai'ataini fi bai'a, wanda duk ya sayar da hajarsa cinikayya biyu cikin ɗaya, falahu aw kasuhuma, shari'a ta halatta masa karɓar mafi ƙarancin farashi. Ba farashi guda biyu ba ne ba, farashin da 1,500, farashin yanzu fa 1,200. To shari'a ta halatta masa karɓar mafi ƙarancin farashi. Ma'ana yanzu dai tun da ka ba shi rance na rediyon ka 1,500, ya karɓa ka sai rediyon 1,300, har yanzu kuma nan kana jira ya biya ka 1,500, to idan ya zo biya 1,300 zai biya. Falahu aw kasuhuma, lallai shi ma abucin haja za a ba shi mafi ƙarancin farashin biyu, mafi ƙarancin farashin wannan haja. Ba farashi biyu ba ne da ita, farashi na farko 1,500, farashi na biyu kuma 1,300. Manzo Allah ce ya halatta ya karɓi na kasa. Aw riba, in ko ya ce ba zai karɓa ba, to abin da ya karɓa na samar riba ne, in ji manzon Allah. Ya rage nashi ne ya zaba, ko ya karɓi na kasan ya zama halal ya ci hani'an mari'a, ko ya me ya ɗauki riba idan ya so ya ɗaura ɗamarar yaki tsakanin shi da Ubangiji. Wa alaikum salam.
Malam, to menene bambancin kuma da maganar nan da aka yi a cikin risala na cewa abu ɗaya ne aka masa cewa ko dai ₦500 yanzu ko kuma ₦10 idan zuwa wani lokaci?
Wannan haka malaman malikiya suka fassara bai'a sai fi bai'a. Suka ce mutum ne yake da haja, kai ka zo zaka sai haja ba ka da kuɗi, sai ce to kaga wannan atamfar in zaka saya kuɗi hannu 800, in ko bashi ne sai nan da mako 2 ko ƙarshen wata to 1,000. Haka suka fassara shi. A malikiyance idan aka yi wannan an yi riba. Amma mazhabin Imam Ahmad bin Hanbal ya ce san wannan ba shine fassarar hadisin ba. An fahimta ku? Dan ya ce waɗannan cinikai ne, cinikayya ne guda biyu kuma daban-daban, ba ciniki biyu ba ne a ciniki ɗaya. Kun fahimta da kyau? Ba ciniki biyu ba ne a ciniki ɗaya, ciniki biyu ne a lokuta mabambanta juna. Kuɗin yanzu gashi naira 1,000, kawo ka ɗauka kai tafiyar ka, ba ka ribin da mu daga ni sai da kai kuma sai dai wata hajar daban. In bashi ne kuma haka kuma ya zama nau kenan 1,000 da kaza, shi ma ɗauki kai tafiyar ka, ba ka ribin da mu da kai. Kaga dai ciniki ɗaya ne ba ciniki biyu ne ba. Zaɓi ne aka baka, wa imma haza wa imma haza. Amma wancan ko zaɓi ya baka? Ba zaɓi ya baka ba. Cinikayya biyu ce ba a gama warwarewa ba ka biya ba kuma aka sake kulla wata cinikayyar a ciki, sai ciniki ya shiga cikin ciniki, ya zama bai a taini fi bai'a. Ina fatan ka fahimta. Saboda haka kaga su wajen malaman malikiya kan wannan su suna ganin riba ne, a ba da kuɗi, a ba da, a ce yanzu in kuɗi hannu ne naira 1,000, in bashi ne 1,200 ko 1,500, suka ce wannan ya zama riba. Amma a fatawar Imam Ahmad bin Hanbal da sauran waɗansu malaman suna suka ce san wannan baya cikin wannan, ba zai shiga cikin wannan hadisin ba. Wannan misalin da suka ce shine abin da ya mutabaka da manufar hadisin. Da haka zance bisa mafi ingancin zance wannan ba riba ba ne ba. Akwai malaman da suka ce riba ne. Ina fata an fahimta.
Shi ma mai wannan sharhin haka ya Shi ma mai wannan sharhin haka ya faɗa.
Eh? Shi ma mai wannan shari'a haka ya faɗa ko? Mai subul salam kenan ko? Eh, haka.
Na'am.
Yanzu hakan ya halatta kenan kun su a ɗan masaban Imam Ahmad?
Ai ba shi ne na faɗa ba kuma. Na'am.
Ba yanzu kan misali idan na bashi a farashin naira 1,500 ɗin.
Eh.
Sannan sai ya tafi ya je bai samu mai saya ba, sannan sai ya dawo wajen bayan ya kira shi ba.
Eh.
Sai ya dawo ya ce gashi zan sayar maka 1,300, ya halatta saya?
Dai ba hajar bace ba, riba ce har yanzu. Falahu aw kasuhuma aw riba. Magana ta kare, manzo Allah ya riga gama magana, ka daina misali. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. An karɓo hadisi daga Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhum qala, ya ce qal eh. Anan din ka tsallake wani hadisin, ka je wani wuri daban inda ba mu je ba. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا يحل سلف وبيع ولا شرطان في بيع ولا ربح ما لم يضمن ولا بيع ما ليس عندك. رواه الخمسة وصححه الترمذي وابن خزيمة والحاكم وأخرجه في علوم الحديث. كاغني من رواية أبي حنيفة عن أمر المذكور بلفظ نهى عن بيع وشرط، ومن هذا الوجه أخرجه الطبراني في الأوسط وهو غريب. Wannan hadisi an karɓo daga Amr bin Shu'aib ana bihi an jaddihi, Allah shi kare da a gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: la yahillu salafun wa bai'un, baya halatta bashi da ciniki nan take, bashi da ciniki nan take. Kamar yaya bashi da ciniki? Mutum ya zo wurinka yana neman kuɗi cewa da Allah ina son ka bani rancen naira 2,000 saboda harkokin sallah sun taso mu. Sai ka ce a'a, ba zan baka ba sai in duk sayayya da zaka yi aure na zaka saya. Yanzu ka sharɗanta ga bashi ga me ga cinikayya nan take ka hada tare da juna. Haka waɗansu suka fassara hadisi. Wala shartani fi bai'in, haka baya halatta sharɗi biyu a cikin cinikayya ɗaya. To shine Imam Ahmad bin Hanbal ya buga misali, Imam Tirmidhi kai ya buga misalin sa da cewa shine mutum ne ka zo sayan yadi wurin sa, kai yadi kawai kake son ka saya ka tafi. Sai ce shi ba zai sayar maka da yadi ba sai inda sharaɗin shine telan da zai maka ɗinki. Dama shi yana da keken ɗinki kuma yana da me, yana da yaduka. Ya ga lalle kana da buƙatar irin wannan yadin, ana yayin sa, kuma kila ce aka ci sa'a na sauran mutane sun kare, nashi na nan bai kare ba. To baya son kuma ya zanto kawai cinikayya zaka masa ta yadi ka je wani wuri wani ya zama maka tela. Ce a'a, zan sayar maka da yadi amma da sharaɗin ne telan ka kuma. Ya zama sharaɗi guda biyu kenan. Dan sharaɗi na farko, dan tela aiki biyu yake, na farko zai fasalin yadin, sannan kuma na biyu yayi mai ya ɗinka. Yace to at-tafsil da al-khiyata din su ne sharuɗa biyu nan take cikin cinikayya, wato kace ba za ka abin nan ba. Ko shi mai hajar ya ce ya zai dai sai yadin amma dole kai ne zaka ɗinka masa. To dukkan waɗannan da sun shiga cikin wannan. Wala ribhu ma lam yudman, haka baya halatta cin ribar abin da ba za ka ɗauki hasaransa ba. Duk abin da ba za ka ɗauki hasaransa ba bai halatta ba kai me ka ci ribarsa. Kamar yaya abu yake wanda ba za ka ɗauki hasaransa ba? Yanzu misali ka shigo shago na wani bawan Allah za ka sai yadi ko za ka sai turmin atamfa, sai aka zuna maka shi, aka juya wani atamfar yana ce an ce yar Holland ce, nawa ne kuɗin ta? To aka gama ciniki, tana daga can gurin. Kai kuma kana ƙirga kuɗi zaka bayar, tana kan kanta ba riga an miƙo maka ba. Tunda ba riga an miƙo maka ba ta zama taka. Sai wani shigo kanti sai ya ga wannan katamfar sai ga ta yi masa. Kai ka saya naira 3,000, shi sai ce zai sayi ta naira 4,000. A lokacin ya halatta ka sayar masa kai? Eh, bai halatta ba, saboda me? Ba ta zo hannunka ba. Dan a wannan lokacin idan ka ce ya halatta ka sayar masa, ma'ana ka ci ribar wannan abin da ya dora, to wajen ɗauko ta sai ta makale da jikin kusa ta yaƙi, waye hasara? Mai asalin kantin. Kaga kai zaka yi rigima ka ce a ba kai ba ka hasara, ai ba ta shigo hannuna ba. To abin da duk ko ba za ka ɗauki hasaran sa bai halatta kai me ka ci ribar sa. Abinda manzon Allah ke nufi kenan cikin wannan hadisi, wallahu a'lam.
Ribuhu ma lam yudman, baya halatta mutum ya ci ribar abin da ba zai ɗauki hasararsa ba. Amma idan ta riga ta zo hannunka fa, shikenan ta zama taka. Haka misali a ce gagarwa ta mai za a ɗauko maka, ka riga ka ce gashi kuɗi an yi cinikayya, kafin a ɗauko wajen ɗaukowa sai ta faɗo ta zube, waye ya hasara? Mai kanti, ba kai ba, tunda kai baka riga ka bashi kuɗi ka karɓa ba. Amma bayan ka karɓa wajen fita da ita daga kanti, kai tun tube ta faɗi ta zube, ta wace? Ba ruwan ta taka ce. Ashe bayan ka riga ka karɓa ka zo fita sai wani ya ce mai da zuciya, ka ce shiga ciki ka samu, a ce garwa ɗaya ce ga can bawan Allah can ne ya fita da ita. Yana zuwa nawa ka saya? Naira 1000, amma yanzu in kana so sai dai 1500 ko 2000 ya baka, ya halatta. Saboda lokacin in hasara ta faru taka ce, to haka in riba ta faru kuma taka ce. Duk abin da ba za ka ɗauki hasararsa ba to ko bai halatta ka ci ribarsa ba. Ka'idar musulunci kenan. Shine wala ribu ma lam yudman wala bai'u ma laysa indak. Haka baya halatta sayar da abin da baya wurinka, babu shi a wurinka yanzu ka ce zaka sayar da shi. Irin yadda muka yi magana irin masu yan kayi na yi, mutum ya tsaya a bakin kasuwa baya da haja, sai ka zo saya ku gama ciniki ya baka kuɗi, sannan kuɗin da ka bashi ɗin nan kuma da shi zai je ya so maka hajar kai zare na shi da kai.
Malam, batun dala fa, kamar sai
Wannan ina bari mu tsaya mun gama wannan. Kun fahimci wannan da kyau ko? Wannan mun faɗa da ma tun jiya ne ko shekarun jiya bai halatta ba. Aha, to me kace kuma?
Masu sai da dala, kawo sayan dala, shi baya da shi a ƙasa, amma shi dama yana sayarwa, sai ya karɓi kuɗinka, sannan ya je wajen wani ya sayo, sannan ya sayar maka.
Duk yana ciki. Don yanzu ya iya karɓar kuɗinka, misali ya ɗora riba kai tsammanin sa dala ɗin nan kowace dala tana naira 90 90, shi kuma ya ce maka 95 biyar, sai je sayarwa sai aka ce ai da nan da minti 10 ta tashi ta koma ɗari ɗari, zai dai sawa aka kawo masa me zai dawa zai ba shi kuɗin sa ya fasa. Amma idan aka ce yanzu dala ɗin ta faɗo ta dawo naira 70 70, bayan ya kulla cinikayya a 95 biyar, zai ba shi yan kan ko zai riƙe da bai halatta ba. Lokacin da hasara ta zo sai ya kiyata, lokacin da riba ta zo fa sai ya karɓa. Shi ko kasuwanci ka'idar sai ka faɗi gobe ka ci riba. Dole ka yadda da yadda ka yadda da riba ka yadda da faɗuwa. Amma idan kai dan kafu kafin yan canji ne, wanda kai tsakaninka da yan canji ne, adadin customers da ka kawo.
Malam, ina tambaya ne. Mata ce take ƙarƙashin mata ce take ƙarƙashin mijinta baya sallah. Rashin sallah sannan kamar yau yayi gobe ba zai ba kuma ya azhar bai la'asar ba kuma tabbatar da haka. Ta yi abu ya gagara. Me ya kamata ta kawo ta?
Sai ta kai kara wajen alwalinta. Alwalinta ya ɗauki matakin da ya dace. Mutumin da yake da irin wannan akwai haɗarin zama da shi wanda baya sallah. Ko haɗarin zama da shi.
Salamu alaikum.
Na'am.
Malam, ina tambaya kamar an zo sayan kaya a wajenka.
Eh.
Shagon kana sai da yadi misali. An zo ba a samu yadin ba. Sai ka tafi ka ɗauko a wani waje. Ka ci riba ya abin yake?
Da ka je ɗauko a wani waje da wani suna ka ɗauko?
Ka ɗauko za ka sayar. Kuma da wani ka ɗauko ya rage maka farashi. Kun yi ciniki da wancan, ka zo ka sayar da wani.
Shi wancan mai yadi da ɗan uwanka ya yarda ka je ka ci riba a kai?
Eh.
In dai ya yarda shi kenan. In ya yarda shi kenan.
In ya yarda.
Eh.
Malam, amma ba da kuɗin ba, ya bashi ne sai ya ce misali 1,000.
Eh.
Amma na sayar ma 1,000, ka je abin da ka samu a sama naka ne, baka miƙa masa kuɗin ba, sai ka je ka sayar ka dawo ka bashi 1,000.
Ya halatta, dillanci ne wannan kenan. Yanzu dillanci kai baka da hajar sai kai dillancin ta.
Ya yi ko?
Ya halatta. Domin yanzu misali idan ka je wancan ya ce gaba ɗaya ma na fasa saya, me zai faru? Ba za ka dawo masa da kansa ba? Shi kenan.
Salamu alaikum.
Na'am.
Malam, kamar yadda kai bayani a misali akwai wanda suke kamar masu cinikin shanu haka. Akwai wanda yake shi yakan yana Allah aure masa dukiyan amma kuma bai iya ya samu mutanen mu na ƙauye kamar Fulani ne. Shi kuma wani yana nan cinikin ne yake iya kawai bai da kuɗi. To Idan wannan mai kuɗi ya zo ya amince da shi, zai iya ɗaukan kamar misali 50,000 ya bashi ya sa a aljihunsa saboda ya yarda da shi. Shi zai shiga kasuwa, idan ya shiga kasuwa zai dinga tambayawa wanda ya ji ta yi sauƙi da ɗan sassauci misali, ko kuma ya samu wanda ya sauƙi a mota za su kama ciniki na saya kaza na har Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Bafulatani ya sallama masa. Idan ya sallama masa, to sai ya zo ya ce wa mai dukiya ga abin da aka sayi saniya. Shi kuma zai iya ƙoƙari ya ihsanin ɗan wani abu ya bashi. Bayan shi wannan wanda ya karɓi kuɗin shi zai ba da la'ada ga wannan dillali ɗin. Idan ya zo zai ɗora masa akan duk abin da kashe aka gaba ɗaya ya masa jimilla ya ce ga abin da saniya. Shi kuma zai ɗauki ɗan wani abin da ya ga ya dace sai ya samu shi ne a sakamakon.
Ya bashi. Ya halatta. Wannan shine dabara. In ka san baka san kasuwa ba, ka ɗauki wanda zaka biya shi je maka harkar cinikayya, ya halatta. Wa alaikum salam.
Malam, ya kuma ga wanda gashi nan ya da aka kawo sai suka zo wajen kai ga kanan mai kuɗi a hannunka, ga kuma wannan kayan da shi ne zai saya, sai ka ce to ya saya, kai sai ka saya wajen sa, amma kana wajen aka yi ciniki kuma ya halatta?
Ban gane ba.
Ga abun na zo da shi, sai ka zo da aka kama, sai wannan ya shi ne zai saya, sai ya saya, amma shi kan zahiri ba da kuɗi, amma shi ya fiye ciniki, sai ka ce to saya in saya a wajen ka, kai ka yarda.
Aha.
Eh, wannan shi
Da ya saya bai bashi kuɗin ba, shi mai kuɗin shi ne ya saya bashi wannan abin ɗin.
Ka fahimci bayanin malam?
Shi wannan ya ba kuɗin kai mai kuɗi za ka kama, kai mai kuɗi za ka kama ne, sai wannan sai ya kama, sai ka ce sai kai mai kuɗi ka ce to saya, ni sai in saya wajen ka, amma kai ka yarda da mun kai mai kuɗi.
Ni sai na saya, na biya mai haja kayansa. Ku ƙyale ya mana shi kadai. Yanzu da ne wannan tambayar ba kun ce ba haka ba ne? Ai da haka har za a zo inda za ku ce haka ne. A to ba haka ake ba hankali. To.
Amma malam, ka san kai shi ya iya ciniki, kuma kai in za ka saya kai ba za ka saya kamar na wancan ba.
Eh.
Sai ka ce to saya ni in saya da wajen ka, sai shi ya saya, sai kai ka saya, sai kai ka saya wajen kai ka biya kuɗin ka ba shi riba.
Ka ɗora masa riba.
Eh.
Wannan daidai ke da ka sa shi ya maka cinikayya ka biya shi. Ba abin inda duk abin da ya ɓata zance shine kalmar saya in saya a wajen ka. Zo mu je ka sani in sallame ka. Wannan magana ta kare. Tunda yanzu idan ya je ya saya shi ne zai ba da kuɗi, ai ba shi baya da kuɗi. Ba kai ne ka ba da kuɗin ba, sai an zo hanya ka sallame shi. Kai ne ka saya kenan. Shi wakilin ka ne yanzu.
Amma da bambanci da wancan malam. Domin wannan ciniki din idan ya ga dama shi zai ce bai sai maka ba. Shi wannan din a bayan da wannan yi in ya ga dama shi zai ce shi bai sai ba yau sa ka ba. Amma wancan ya abin da ka dan bashi don ka bashi aiki ne kawai.
Saboda yanzu wannan da ya saya shi ba kawai ciniki aka yi da shi da fatar baki ba, wa ya ba da kuɗi? A'a, shi wannan nake tambaya, wa ba da kuɗi?
Shi mai kaya, mai kuɗi.
Mai kuɗi ya ba da kuɗi. Shi wannan kawai magana ya ta fatar baki.
Amma malam ba tare da ba.
Dakata in gama mana. Magana ya ta fatar baki aka kulla cinikayya da shi. Da aka gama sai me? Sai wannan mai kuɗi sai ba da kuɗi. Sai kuma aka tafi kuma zai sallame shi a hanya. To ya ne faɗi miji. Ku ƙyale shi ya faɗa, ku ƙyale shi ya faɗa.
Kamar ni ne na zo da kayana, sai kai kana buƙata, ko ba haka ba? Malam wannan yana buƙata, kai kana buƙata, kai kana da kuɗi, malam Hannafi bai da kuɗi. Ka fahimta? Ni ko mai kaya ne, sai malam Hannafi abin nan sai zo same ni, sai muka yi ciniki da shi akan ₦1,000. Ka fahimta? Sai malam Hannafi shi da yake ba da kuɗi a wajen sa ya ce to shi kenan ya sai kaya, sai na sallama masa kaya. Sai dai ya sake samun kai mai kuɗi kenan, sai ka ce to tun da ka ce kana buƙata dama in malam Hannafi ya saya kai kana buƙata, sai zo same ka kan cewa ku yi ciniki. Ni kayan nan na saya 1,000 ne, sai kai har kuna ciniki kuna ciniki ba tare da ni na sani ba, tsakanin da malam Hannafi ne kawai. Mai kaya shi yana jiran malam Hannafi ka masa kaya, amma shi ne wanda malam Hannafi ya je wajen kaya kuna ta ƙoƙarin ciniki har ka saya 1,100. Ka fahimta? Amma shi malam Hannafi ya saya 1,000 a waje na, amma bai bani kuɗi ba. Da aka zo sai malam Hannafi ka ba da kuɗi, malam Hannafi ya zo ba da kuɗi 1,100. Ka fahimta?
A to wannan bai halatta ba, domin ya zama ya sayar da abin da baya da shi. Ya sayar da abin da baya da shi. Na'am, bismillah malam. Ina jin ka.
Bayanin da nake son yi malam,
Tela ne. Da ni tela ne yanzu akwai irin kayan da ake yi wanda ya kamata malam ka yi bayani wa mutane, dan in kai tela ka zo ka musu bayani sai su neman su ci ma mutunci su ce in ba za ka yi ba ka ba su kayan.
Kamar menene faɗi?
Ga misali, ka kawo yadi ka ce a ɗinka maka riga wadatacciya, dan yanzu an samu wata yayin wata riga wanda ake ce mata wai azarci. To shikenan kai tela dan in kai ya saba ka'idar musulunci kana da laifi. To sai kasance in mutumin nan ya kawo kayan sai ka masa bayani ka ce da a maka na sunna ne ko kana ce na sunna ma ka ce dan yana neman ya zage ka. To shikenan sai ka ce masa ya yi haƙuri abin bai kai haka ba. To shin kai malam telan nan ya halatta ya ci gaba da ɗinka masa kayan ko kuma a'a ya ɗauko yadin sai bashi ya ce ya kai ma wanda zai masa kayan nan? Sabili da kai kana gudun kar ka zo ka samu wani kamisho a ciki, dan kana daga zarar ka faɗi wannan magana.
Na fahimci maganarsa. Kun fahimci maganarsa da kyau? Shari'a ta yi iyaka dangane da yadda tufafin namiji zai tsaya. Rabin ƙori, ko in ya yi kasa da rabin ƙori to kar ya wuce, kar ya kai kasa da idon sau. To sai mutum ya zo tela yana son ya dinka masa kaya, sai shi yana son dole sai an masa har kasa da idon sau. To shine ke cewa ya halatta telan ya dinka masa a bisa ga haka, bayan ko yana da masaniyar annabi ya hana. Shine tambayarsa. Bai kamata ba, domin kai ta'awu ne alal ismul udwan. Yanzu misali kaga wato abin da za mu gan shi kamar da sauƙi, wato zaka samu da yan trader a Saudiya, muna zaune Madina, da yan trader sai ga mutum ya rubuta ƙofar shagonsa ko ƙofar kantinsa cewa nan ba a sayar da taba dan taba haramun ce. Daidai da wanzami idan ka zo ka ce ya aske maka gemu, ya maka gyaran fuska, ya aske maka gemu, ba zai aske ba. Zai rubuta da ƙofar kantinsa nan gurin ba a aske gemu don saba sunnar Manzon Allah ne. Idan mutum ya kai matsayin yayi ƙarfin imanin da ya wannan, wallahi haka aka fi so. Wallahi duk abin da yake akwai saba manzon Allah a ciki to mutum ya kauce masa iyakacin yin sa. Na'am, ina jin ka.
Akwai wani kasuwa da daga mafi yawanci 'yan kasuwar mu kamar na masu shaguna. Wato mutum ne kamar local government yake gina shago haka ko state government ta gina shago haka.
Eh.
Ta ba su akan haya. To amma shi wannan mutum da aka ba shi akan haya in ya tashi ya zo ya sayar da shagon ɗungurungun wa wani. Sannan ya sayar da abin da ba nasa ba, ko wannan kasuwanci ya halatta ba?
An ba shi shago a matsayin haya, sai kuma ya zo ya sayar da shagon gaba ɗaya.
Haya ba? Yawa eh.
A ya sayar da, a bai halatta ba, ba nashi ba ne ba, ai shi haya yake. Me nashi na sayarwa?
Yawanci 'yan kasuwa suna haka ba gaskiya.
Wa alaikum salam.
Malam, wata tafiya za ta tafiya Wata mata ne, ya zanto tana tare da mijinta. To a matsayin tare da suke da mijinta sai mata saki ɗaya. Sai mata saki ɗaya sannan ya sake mata saki biyu. Na biyu kenan. To tana saki biyu nan ko? Sai ya zanto daga baya mijin nata ina ɗan gwada mata irin wasu abubuwa da haka. Wato kamar irin baya tausayi haka. Ya zanto ya samu ta ƙofar bai shiga ɗakin ta. Da ya samu ta ƙofar bai shiga ɗakin ta ba nan ta je unguwa ta dawo sai ta samu ya kulle ƙofa. Yana kulle ƙofa ta buga ta buga ta buga sai ta buɗe ta yi. To da ya buɗe shi ne sai ke cewa me yasa kika dawo? Ba ka da mun kira je unguwa ba? Shi ne suke cewa to ko da gidanmu ne. Suke cewa ni dai ban gaya miki ba. Sai daga baya ta sake sai ce mata ki je gidanku irin abin da ya faru kwanan baya shine yanzu ma sake faruwa.
Ya zama saki kenan. Me ya faru kwanan baya? Ba saki ba? Shikenan.
Amma shi bai sai daga baya sai dawo kan cewa shi bai buɗe baki ya ce.
Ai ba ruwanmu da cewa bai buɗe baki ya ce ya yi saki ba. Ba da ya faɗi wancan kalmar ba? Magana ta riga ta ƙare. To an gane dai waɗannan wannan hadisi ko? To da kyau. Wani Amr ibn Shu'aib ko ba mu garasa can ba. Wala bai'u ma laysa indak, haka baya halatta sayar abin da ba baya wurinka. Da zo nan yana magana dangane da masu canji. Mutum ne zai zo shi ba shi ne asalin mai kuɗin ba. Idan ka zo kana son ka yi canji na dollars sai ya kuyi ci kayya da shi.
Sai ka bashi kuɗin, sannan shi kuma sai je so ya kawo maka. Muka ce wannan bai halatta ba ko? To muna cikin bayani sai kuma aka ɗauke, sai wutar lantarki ta yanke. Abin da so in ce a lokacin shine, sai fa in shi dama sun kulla da iyayen gidansa yan canji cewa je ka samo mana mutane, adadin mutanen da ka samo za mu biya ka, tunda babu laifi. Ya zama mai neman musu customers. Amma haka kawai ya zo kulla cinikayya bayan babu dollars din a wajensa, sai ka bashi nairorin ka sannan ya je cinikayyar dala ya kawo maka, wannan bai halatta ba, domin ya zanto ya sayar da abin da babu shi a wurinsa kenan. An fahimta ko? Kuma ma shi ka'idar canji ai ana yin sa ne yadan biyadin. Yanzu shi kaga yadan biyadin bai ta tabbata ba gare shi. A kai ka zo yanzu misali ka bashi menene nairorinka, zai kawo maka mai a nan take zai baka dalas, amma sai tafi je ya kawo maka a waje, ba sami yadan biyadin ba, an samu riba, riba ta shiga ciki kenan, wanda ya zama dole a samu mai yadan biyadin, wanda ba hakan ba zai yi ba sai in akwai kuɗin aurensa. To kaga idan akwai kuɗi a wurinsa, akwai dollars a wajensa, ko da ba nasa ba ne na wani ne, yanzu ya zama dillali ne kenan. To wannan ya halatta, abin da ya samu a kai wancan ya riga ya halatta masa, tunda ubangidansa ne ya yarda cewa abin da ya kara a kai nashi ne.
Malam, ko da ya baka rabin kuɗin ya ce sauran zai je kawo maka?
Ba ya halatta, dole sai yadan biyadi, dole sai yadan biyadi. Ka fahimta ko?
Yadda na malam, akwai misali da kai misalin kan cewa mutum ya zo sayan tufa a wajen ka, kai baka da shi, sai ka je karɓa wani gu ka zo ka sayar, alhali kuma kamar kai naka ya ƙare, sai ka je karɓa wajen wani makwabcin ka zo ka bashi, ka samu riba a kai, wannan riba ya halatta? Sannan kuma
Wancan tufafi ne ko kuɗi ne? Tufafi ne ko kuɗi ne?
Wancan tufafi.
Wannan kuma kuɗi ne. Ai to wancan kuɗi ne, wancan tufafi, kaga ko bambanci.
Amma bai wannan sawa karɓowa yake ya.
Ka kasa ganewa. Can kai da aka yi ta mece ce?
Wancan na tufa ne.
To wannan fa ta mece ce? To kuɗi ce, ba yadda ba sai ya dambe ne. Shi ne abin da ba gani ba. Rawahu al-khamsa wa sahahahu at-Tirmidhi wa Ibn Khuzaimah wal Hakim. Wannan hadisi marwaita hadisi biyar cikin malaman hadisi sun ruwaito, Imam Tirmidhi ya inganta shi, haka kuma Imam Ibn Khuzaimah da kuma Hakim. Wa akhrajahu fi ulum al-hadith min riwayati Abi Hanifa. Haka wannan hadisi, wani hadisin daban kuma shi Imam al-Hakim ya ruwaito shi cikin littafin sa ulum al-hadith daga riwayar Abu Hanifa an amrin al-mazkur, daga Amr bin Shu'aib wanda aka ambata dazu, bi lafzi, amma wannan hadisin ya zo da lafazin naha an bai'in wa shartin, annabi ya yi hani dangane da cinikayya da sharadi. Wannan ko hadisi ne wanda baya da asali. Wa min hadha alwajhi akhrajahu at-Tabarani, ta wannan hanyar ma Tabarani ya rawaito fil Awsat, cikin Mu'jam al-Awsat, wa huwa gharibun, wannan hadisi ne gharib. Shine Ibn Taymiyyah yake cewa batilun laysa fi shay'in min kutubil muslimina. Ibn Taymiyyah ya wannan ya ce hadisi ne rusashe, baya da asali a cikin littattafan musulunci gaba ɗaya. Wato mubalaga wajen kore hadisi kenan. A ɗaya za a ce annabi ya hana cinikayya da sharadi, ba a yin cinikayya da sharadi? Ba mun karanta ba jiya, Jabir ya sayar masa da raƙumi amma ya sharɗanta masa me? Sai sun je gida ya karɓa. To a ce kuma annabi ya hana bai'un wasartin. Sannan Aisha kuma za ta sai abin nan, za ta bayar da kuɗin mukataba da aka rubuta a Barira. Yace ki bayar da kuɗin amma ki sharɗanta musu me? Alwala. To kaga ne ashe wannan duk ba sharadi ba ne, duk wannan sharadi ne. Cinikayya da sharadi wannan ya halatta. Ina jin ka. Wa alaikum salam.
Ne kamar ya je sayan kaya.
Eh.
A taƙaice dai ko a ko menene ne da aka rubuta mar wannan kaya ba tare da zai ba shi kuɗi. Sai ya gama shi ai yanzu kuɗi sai na dawo ko kuma sai gobe sai wani lokaci. Sai a matsayin sa.
Ya yadda ya baka rance kenan shi mai hajar ko kuwa?
Eh to baka dai faɗa mar ba yadda ka saya tukuna sai kuɗi ba zan kawo ba sai gobe ko jibi.
Shikenan, ba ya yadda ka tafi ba? Ya amince kenan, ya yadda yanzu ya baka rance kenan. Ya yadda ya baka rance kenan, ba komai. In bai yadda ba da ba sai ya bayani ba. Da idan ka ce kuɗi sai ko ce a ban yadda ba. Wa ya tsare shi? Tsare shi aka da bindiga? Wa na Amr bin Shu'aib, na'am.
Kamar cinikin sharadi ɗin nan.
Eh.
Wani sharadi kuma kafin lokacin ya zo sai wani abu ya fara abin ko
Kamar ya ciniki sharadi?
Kamar wanda ka kawo misali yanzu Jabir ya tsawa da manzo Allah sallallahu alaihi Kafin a je gida.
Ya ce kafin a je gida. Eh.
To kafin zuwan kuma ne ta mutu.
Me? To sai yaya?
Waye da zai da wasara ciki?
Mai ita wanda ya saya. Ba ya amince masa ba ne ba?
Saboda bai ba da kuɗin wala har da bai ba da kuɗin ba har da suka je
Eh?
Bai biya ba sai da ke gida ba ma.
Ai to yanzu in bai bata kuɗi ba, kaga ciniki bai gama shiga ba. Amma a lokacin abin da yake nunawa shine bai halatta wani zo ce zai saya ba. Amma lam yatim al-qabd, idza lam yatim al-qabd ya zama mai asalin dabbar shine yake da hasara, don bai riga ya samu qabd ba. Wa an Amr ibn Shu'aib radiyallahu anhu qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an bai'il urban. Wannan hadisi an karbo daga Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi. Amr ibn Shu'aib radiyallahu anhu, ai shine mana an abihi an jaddihi, ko da ba faɗa ba haka ne. Naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah yayi hani dangane da an bai'il urban, dangane da cinikayyar urban. Wato wannan kalmar akan ce urban, akan ce urbun, dukkan su bil aini, kuma akan ce urban bil hamza kenan, ko araban, duk dai ma'anar su dai. Rawahu Malik, Malik garwaito. Kala ya ce balagani an Amr bin Shu'aib bihi. Wannan yana cikin balagatu Malik kenan. Balagani to waye sanar da shi bai faɗa mana ba. Shi yasa irin wannan waɗansu suka zaifanta, suka ce hadisi ne zaif. An yadda Malik amintacce ne, an yadda ana karɓar ruwayan Amr bin Shu'aib an jaddihi an abihi an jaddihi. To amma waye ya faɗa wa Malik Amr bin Shu'aib ya ce? Malik bai faɗa mana shi ba. To ka'ida sai mun san shi dan mu san mahaddaci ne, mu san kuma adali ne. Tunda bai faɗa ba, ba a sani ba. Ya zama hadisin akwai rawi majhul, rawi majhul kuma na nuna hadisi da'ifi ne. Kun gane da kyau? Da haka su malikiya suna aiki da wannan hadisin. Ba ma malikiya ba, malaman abin nan guda uku, malaman mazhaba guda uku, da Imam Malik da Imam Shafi'i da Abu Hanifa, duk suna aiki da wannan hadisi na hani dangane da mai bai'ul urban. Me bai'ul urban tukuna? Kai ne ka zo kasuwa zaka sai haja, sai ka samu mai hajar tun farko, sai ka bashi wani abu, in gwanin gulin riƙe ƙirga gani nawa ne, 500 ne. Yace to waccan atamfar nake so, zan dawo mu yi ciniki. Idan na dawo mun yi ciniki zan cika maka addin abin da ya kama in cika maka, in karɓa atamfa. In kuma na fasa saye daga baya shikenan wannan 500 sun zama naka. Bai'ul urban kenan. Kun fahimta da kyau? Suna yin haka a da dan saboda kame haja, dan kai bukin din haja zuwa wani dan lokaci. Ina fata an fahimta. Ka zo duk ana roƙon kasuwa, kai kuma kana son ga wata ka gani, amma kana tsammanin kila in je gaba zan samu wata tafi wannan kyau hajar, kila tafi wannan kaza. Ya nawa ne wannan hajar? Aka tafka ciniki kaza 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 ne. Sai ka ce to shikenan, yanzu dai ga 200 riƙe min ita, zan dawo. In na dawo zan cika maka abin da ke ta. In kuma ka ga shiru ban dawo ba, ya zama naka. Sai ka je wani wuri, shi nan wurin ya sayar maka 2000, yanzu ka bashi 200. Idan an jima ka dawo nawa zaka bashi? Ba 1800 ba? Sai ka je wani waje aka ce zaka ce 1500. Ko da ka biya 1500 ka karɓa, ga kuma 200 ka bar a ce idan hada ba 700 ba kenan, duk da haka ka samu ragin nawa? Naira 100. Wanne ya fi maka kaga maslaha, ka dawo ka biya wannan ko kuma ka sai wancan kai tafiyar ka? Shi kuma tun da ya jira baka dawo ba, shi ma dai kaga bai mai ba, bai hasara ba, ya dan samu wani abu. Bai'ul urban kenan. To a malikiyance da kuma mazhabin Imam Shafi'i da Ahmad da Imam Abu Hanifa suka ce wannan bai halatta ba. Suna ganin wannan wani ɓangare ne na riba, kamar mutum ya samu naira 200 a bagas kenan ba tare da ya bayar da wani abu ba, bi gairi muqabil. Amma Imam Ahmad bin Hanbal ya ce ya halatta, ya ce wannan ba riba ba ne ba. An bayyana ko? Shi a mazhabin Imam Ahmad ya ce daidai yake da mutumin da ya sai haja, kai ne ka zo kasuwa ka sai yadi ko ka sai atamfa, sai bayan ka tafi gida sai ka ga baka da sha'awar yadin nan, gaba ɗaya ya fita daga ranka, kuma yana nan tsaf, bai yi kura ba, ba a yanka shi ba, a yi komai ba. Sai ka dawo da shi wurin mai yadi. A lokacin ba za ka dawo ba ka ce ka fasa kasuwa ba, a ba kuɗin ka. Da ka sai shi 2000, ka ce gaskiya ban Allah yadin nan na ji ba da sha'awarsa, amma yanzu ga yadin ka ba ni naira 1800. Ya halatta. Ina fata fahimta. Ya halatta. A nan gurin kila wani ya ce to ai ya samu naira 200 kenan a banza tun daga yadin sa ya dawo gare shi. Ya ce eh, ai an riƙe masa yadin wanda kila da an bar shi ba a tafi da shi gida ba, da wani ya zo ya sa da farashin da kila ya fi wannan. Ko ba haka ba? Har yanzu yake nan ba a banza ya samu kuɗi ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ƙarƙashin wannan akwai wani abin da na ga mutane suke misali kamar irin a Kirsimeti haka, sai a samu wasu kamar arna haka, sai a musu ɗinki.
Saboda da damina za su zo su yi aikin mai gona. Yanzu wannan ya halatta cewa yanzu kamar su ɗinki a kamar a Kirsimeti ko kuma lokacin da yake buƙata haka. Idan damina ya yi kana da gona sai je maka aiki a wannan gona.
Wannan zai haifar da rigima, don haka bai halatta ba. Wato ka bayar da kuɗin leburanci tun kafin lokacin leburanci yayi. To idan leburan ya mutu fa kafin lokacin, kaga sai a shiga rigima da rudani, ko ya canja gari, ko kafin lokacin da talaka ne shi ma yanzu ya wadata, kaga rigima za ta faru.
Malam, assalamu alaikum. Dangane da wannan, shiga cikin sa ka sayi rediyo misali a wurin mai sayar da rediyo.
Eh.
Ka ba shi kuɗi a matsayin advance. Ya ajiye ma rediyon da kuɗin duka. Har sai lokacin da ka samu kuɗi, babu kuma wani wa'adi.
Eh. A'a, wannan inda wannan ya sha bamban da wancan. Domin yanzu wannan ba hali ya sayar da ita. Tunda har ka bashi advance na kuɗin, ba hali ya sayar da ita, kai ke za ka zo ka yi ciko karɓa. Wancan ko ka riga ka faɗa masa riƙe wannan. Dama abin da ka bashi ba kuɗi ne masu yawa ba, irin abin da zuciya ba ta rowa da shi ka bayar. Ba mankudai, dan mankudai ne kaga ai mutum ba zai yadda ba. To wannan ko wanda ka sai rediyo kila ka bayar da abin da ya kai rabin kuɗin rediyon ko biyu bisa ukunta. To wannan cinikayya ne aka yi kenan, shi dai bai dai baka ba ne har sai ka bashi kuɗin sa. Yanzu yana yanzu wannan wato ka bashi ajiyar kuɗi kan zaka zo ka cika nan gaba. Amma nan gurin inda kuskure yake rashin yin wa'adi, dole ayi wa'adi. Dole ayi wa'adi. Nan ba ayi wa'adi ba rigima na iya shiga cikin kowane irin abu. Tunda misali in ba a yi wa'adi ba, misali ta iya zuwa rediyon nan ta kara kuɗi a kasuwa sama da kuka ciniki. Ya ga cewa ya sayar maka kan farashin da hasara ne, sai ya fasa. Idan ya je sayar da ita kuma ka zo ya ce a ga kuɗin ka gaskiya na fasa, kaga za ku yi rigima. Amma da kun yi wa'adi dole ne ya yarda zuwa ga wannan wa'adin.
To kamar ya ce rediyon misali yanzu ₦1000 ake sayarwa, amma in za ka saya ƙarshen wata 2,000 ne za ka ba da.
Wannan ai mun gama da wannan ƙarshe. Duk ɗaya ne wancan ai da wancan. Eh, in kuɗi hannu ne kaza, in kuma zuwa ƙarshen mutane kaza. Mun gama da wannan tun ɗazu. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala ibta'tu zaitan fi suqi falamma istawjabtuhu laqiyani rajulun فأعطاني به ربحا حسنا فأردت أن أضرب على يد الرجل فأخذ رجل من خلفي بذراعي فالتفت فإذا هو زيد بن ثابت فقال لا تبعه حيث ابتعته حتى تهوزه إلى رحلك فإن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نهى أن تباع السلع حيث تبتاع حتى يخوز. Gaban wanda ka saya baya halatta ka sayar ka ce zaka ci riba har sai bayan ka karɓa. An gane ku? To abin da wannan hadisi yake nunawa daidai yake da hadisin bayan na farko da muka ce hatta yaktala. Abinda ake nufi da kayl fil makil kenan cikin abin da ake aunawa. Idan kuma abin dora nauyi ne shi ma sai bayan an gama dorawa da kilo ake aunawa. Idan na tub ne bayan an gama aunawa. In na karɓa ne bayan ka karɓa ya zama naka, ko da taku ɗaya ka bar wajen shi kenan. Wai saboda me ya ce hatta tahuzahu ila rahlik, har sai ka kai shi gidanka? Saboda idan kana daidai wajen ai akwai khiyarul majlis wanda bayanin su zai zo nan gaba. Menene khiyarul majlis? Na sai kaya ka sayar mun ₦5,000, ga kayanka ga 5,000, kai kuma ka bani haja. Muna tsaye a wajen ba mu rabu da juna ba, ina da dama in ce kai na fasa, ga hajar ka bani kuɗi na. Kana da daman ka ce kai na fasa, ungo kuɗin ka bani hajata. Saboda me? Akwai khiyarul majlis. Amma idan kai taku ɗaya, biyu, uku ka bar wajen, yanzu ka rabu da shi, ya halatta ka sayar kenan. Domin khiyarul majlis, fata khiyarul majlis kenan. Wanda abin da Abdullahi dan Umar ya rinka yi kenan, dan shine marwacin hadisin albayyani bil khiyari malam yatafarraqa fa in sadaqa wa bayyana burika lahum fi bai'ihima wa in menene khatama wa menene kaza muhikat barakatu bai'ihima. To wannan cewa masu sayayya guda biyu suna da zaɓi in ba su rabu ba. Ma'ana mai haja yana da zaɓi ne ce ya fasa ciniki, wanda ya saya yana da zaɓi ne ce ya fasa. Amma in sun rabu fa ba hali, sai fa in an samu aibu ne. Idan ka je ka ƙirga kuɗi an samu aibu, kana da dama ka dawo da shi ka ce to ko ka kawo tangarɗa dan wannan naira 50 50 guda biyu yan jabu ne, ka canja mun su da masu kyau, ko kuma ka bani kana. Ko kuma shi ya sai haja sai ga aibu cikin ta dama ce to wannan hajar mara kyau ce, ko ka canja mun da wata ko ka bani kuɗi na. Wannan kuma ya zama khiyar kenan na al'aib, wanda shi kuma duk bayanin su zai zo nan gaba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To malam, wajen awo ɗin nan, misali wasu sukan tafi su je su auno su sayo masara buhu buhu. To amma bayan sun taho ba sa aunarwa, a ba sa awo su san kiman nawa ne kwatankwacin kowane buhu yake. Sai dai wanda shi in ya zo saya kawai sai dai a sayar masa shi a buhu, kamar ya saya a matsayin mudu 85 ne ko 90, sai ya samu 82 ko 81 ana sayarwa a buhu buhu ba tare da shi ya auna ba. To nan ɗin nan ya saba ma wancan hadisi na cewa in mutum ya saya abin da yake
Har sai ya sake aunawa, ya saba masa.
To shi mai saya din kuma fa, in dai ya yadda akan haka?
Ko ya yadda, ai shari'a ba ta yadda ba. Wa yake neman yadda su shi? Ana son manzon Allah ya amince ne. Kaga wannan yanzu shi sa 'yan kasuwan mu suke ha'inci. Sai ka je ka so buhun masara, ga ka'ida buhu rige da kwano 40 ne, amma da ka zo gida ka kwance wannan buhun masara, idan za ka auna sai ga koma kwano 36 ko da bakwai. Na farko buhun bai cika ba, na biyu sannan kuma an hada da tsumma, an hada da totuwa da menene, har da ƙasa ake zubawa. Wallahi wallahi mun ga yan kasuwan da suke sayar da masara, gero, dawa, menene, in suka fito suka zuba gero da dawa ko gero ko dawa akan katuwar shimfiɗa, sai a je a samo yashi fa, ƙasa fa, bokiti biyu a zo a zuba, sai a garwaya a garwaya, sai ta saje da me, da wannan abin nan. To kaga sai ka sai buhu kana tsammanin kwano 40 ne, sai ka buɗe kwano 40 ɗin nan, sai ka samu ga kwano ɗaya na ƙasa na yashi. Amma tunda a hargitse ki cike za a gane wasu da ka ce kai wannan masara ba ta da kyau, duk kura. In ka ware a hankali ba zubarwa kake ka tara, sai ka ga cewa yashi aka zuba ma kwano biyu. Jiya nan a gida aka aika aka so irin kauɗa tattasai ɗin tumatiri busasshe ɗin nan, wallahi da aka buɗe buhun, rabi abin da ke cikin tsakuwa ne da totuwar masara da tsumma da leda, wallahi tallahi. To irin wannan yan kasuwar, yaya Allah zai sa musu albarka cikin al'amuransu? Jiya jiyan nan ban tare jiya ban fito da shi ba dan ku gani wurin karatu. Buhu ne aka sayo na da busasshen tumatir, wallahi rabi a cikin tsakuwa ce, wallahi rabi da rabi haka zaka raba su. To wannan kuma yana nan gurin, kuma yana nan, kuma yana jira a busa ƙaho ya shiga aljanna. A kasa yana da aiki a gabansa.
Allah ya sa shi ya kai haka
Eh.
Allah ya sa shi ya kai haka ya buɗe ya gani ba.
Eh.
Kai sanadiyan kai ma naka amfani da ya sa ka buɗe ka fahimci wannan abu a gane.
To shi yasa ai ba a yadda ba, kaga tun farko muka saba ma Ubangiji, ai ba a yadda a sai abin cikin buhu ba bayan ba a buɗe an ga kyansa ba, sai an buɗe an ga kyansa. Manzon Allah kasuwa ya zo ya tarar da wani bawan Allah na sayar da alkama. Sai aka yi ruwa, bai samu ya shigar da ita cikin shagonsa ba, ruwa ya jika ta. To da kuma aka ɗauke ruwa, sai ta sama ɗin nan ta ɗan sha iska, ta ɗan bushe. Sai manzon Allah wannan alkama ta bashi sha'awa, sai ɗan duba haka, amma da ya totsa hannunsa ciki sai ya ji ta a jike. Sai ce kai bawan Allah, ya ga alkama sama da kyau kasa a jiki? Sai ce ba laifi na ba ne ba, ruwan sama ne. Yace binciko mana idan mun zo saya mu ga inda ta jike din, man gashana fa laysa minna. Haka manzon Allah ce man gashana fa laysa minna, wanda ya mana algushu baya cikin mu gobe kiyama. Saboda haka ya kamata in kasuwa a ji tsoron Allah cikin al'amuran irin waɗannan. To kaji masu tattasan sun jike da kaga sun miko shi biyu miko masu kyamara su gani da tsakuwa da komai a ciki. Malam, ai idan ka ɗebo na cikin buhun haka da hannunka ka nuna wa mutane za su iya gani. Ku ƙyale shi, ku bi shi a hankali. Dan Allah ka duba haka za a sayarwa bil adama. Ka duba duk tsakuwa da duk na manya-manyan tsakuwa. To wannan fa haka harkar kasuwar mu take. Kuna tsammanin wa'azi a nan masallaci ko huɗu ba a huɗu ba juma'a za ta gyara wannan in ba shari'a musulunci ba? Dole sai shari'a musulunci ita ce kawai za ta gyara wannan. Domin kaga dai tsabar ha'inci kenan gurin. To wannan fa ba wai a nan Bauchi kadai ba, haka ake a Kano, haka ake a Maiduguri, haka ake a ko'ina. Kuma wanda za su yi maka wannan wai shine musulmi dan uwanka. To kaga ga ka'ida shine dole sai na ga abu kiri da muzu kafin in saya, amma cikin buhu ba zan yarda ba. To amma a yanzu shi dan Najeriya tun da ya riga ya mayar da haram ta zama masa halal, ya yi mata certificate, ya yi mata rajista, zai iya dora maka na buhun daga sama ya zanto mai kyau, in dai ba haccan kasa aka zazzage buhun aka sake zubawa ba, kuma ya zanto na kasan kuma baya da kyau. Duk wannan bata gagara ba saboda rashin jin tsoron Allah mutane.
Assalamu alaikum.
Allah ya tsare mu.
Malam, yanzu a nan su masu awo ɗin nan cikin buhu sukan saye shi a buhu ɗin.
Eh.
Su suna da manufar cewa wannan totuwan da ke ciki tunda za su yi tsawon ajiya zai maganin shigan kwari kar ya lalata.
Eh. Ba gaskiya ba ne wallahi. Wallahi ba gaskiya ba ne. Yanzu shi kawai kwaro sai ji tsoron totuwa.
Haba wala, a hankali ma bai kamata ya karɓi wannan ba.
Ko malam haka ne ma ya kamata kai ka sa ka san da aka kawo jiya haka, ka san kai ba ka ba ko za ka sayar, ya kamata kai bayani cewa akwai abu kaza.
Jazakallahu khairan. Malam, idan ya yarda totuwa za ta yi maganin kwari dan haka yasa, to lokacin da zai shigar sai ya tabbatar totuwar kwano nawa ce. A'a, a zuba ta ta yi maganin kwarin. Amma wannan buhu da kuke gani kwano 40 ne, amma tsantsar masara kwano 38 ce, kwano biyu duk totuwa ce. Da haka a bashi kuɗin kwano 38 ya halatta. Amma ya za mu bashi kuɗin masara kuma ya ba mu totuwa? Ai dole sai ya biya a kiyama. Wallahi sai mutum ya biya a kiyama. Manzon Allah ke cewa kada in gamu da ɗayan ku ranan tashin kiyama an ɗoro masa raƙumi a ka yana masa kuka, ko saniya a ka tana masa kuka, ko akuya a ka tana masa kuka. Yace wallahi duk wanda na game da shi an lodo masa kayan ha'inci da magudi na jama'a, ba ni ba shi, ban san shi ba, bai san ba. Haka manzon Allah ce ran tashin kiyama. Ce duk wanda ya zalunci wani ya biya shi tun daga yau, ranan da ake amfani da dirhami da dinari, ranan tashin kiyama ba dirhami ba dinari, inna ma hiya alhasanatu was sayyi'at, mummunan aiki kyakkyawa. Dukkan wanda ya cuci mutane da irin wannan magudin na kasuwanci, to za a ɗauki ladan ibadojinsa a ba mutane. In har aka yi ta bayarwa, ladan sallar ya ƙare, azumi ya ƙare, zakka ya ƙare, zumunci ya ƙare, kuma ga haƙƙin mutane a kai tunda ya yi shekara 15, 20 yana wannan zalunci. Sai kuma a ce to ku waɗanda ba da abin da zai ba ku, ku ɗauko zunubin ku ku ɗora masa. A ɗauko zunubin mutane a ɗora masa sannan a kora shi wuta. Haka manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari. Saboda haka ya kamata mutane su ji tsoron Allah. In dai zaka sanya gaskiya a cikin harkar kasuwancinka, wallahi zaka ga Allah ya sa maka albarka. Dan abu kaɗan sai ga ya zama mai albarka. Amma in kace zaka dogara ga dabaran ka, kai zalunci wannan, ka zalunci wannan, shikenan sai kai ta zaluncin kuma Allah ya zare albarkar kuɗin. Ka tara kuɗi da yawa, Allah ya turo iska an yi guguwa ta haife maka rabin kwanan gida gaba ɗaya. Ka je ka mayar, sannan kuma iska ya tsaya. Ka yi tara kuɗin zalunci, shikenan ka waye gari motar ka kana tafiya ta yi bindiga, tub da taya nawa, naira 4,000 zuwa 5,000. Duk abin da ka zalunci mutane ya tafi a tub da taya, ya tafi a kafiretan mota ya maka rikici, ya tafi ɗanka baya da lafiya, an kai shi asibiti, an ce paracetamol, an ce wace ce, a yi masa waye, sai ka gama kashe kuɗin gaba ɗaya sai kuma yaron ya samu sauƙi. Allah ya tafiyar da albarkar abin duk baka gane ba. Allah ya tsare mu. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala qultu ya Rasulullahi inni abi'u al-ibla bil baqi'i fa abi'u bid dananiri wa akhudhu ad-darahim wa abi'u bid darahim wa akhudhu ad-dananir akhudhu hadha min hadha wa uti hadha min hadha. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا بأس أن تأخذها بسعر يومها ما لم تفترقا وبينكما شيء. رواه الخمسة وصححه الحاكم. Wannan hadisi an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da gare shi da mahaifinsa. Yace qultu ya Rasulullah, na zo wurin manzon Allah nace ya manzon, ya ma'aikin Allah, ya annabin Allah, inni abi'ul ibla bil baqi, ni ina sayar da raƙuma ne a baki, baki inda makabartar Madina take. Wato da can kafin wurin a mayar da shi makabarta kamar kasuwa ce, ana cinikayyar raƙuma wajen. Ina sayar da raƙuma a baki, fa abi'u bid dananir wa akhudhu ad-darahim. Sai mutum ya zo cinikin raƙumi da ni, sai mu yi farashi, in ba shi farashi da dinari, amma in ya zo biya ba da dinari sai in karɓi dirhami. Wa abi'u bid dirahim, wani lokaci in bayar da farashi da dirhami, wa akhudhu dananir kuma in karɓi dinari. An gane ko? Kamar misali ka sayarwa da mutum mota, kai mai sayar da mota ne, ka sayar masa kun yi ciniki da naira, sai aka zo ce to ba da naira sai dai da dollars, sai a buga a ga da calculator, to wannan naira 200,000 da aka sai mota da shi, in dollars sai kuma ya zama dala nawa kenan, sai ya biya ka da dala. Bayan da me kuka yi ciniki? Da naira. Shi kuma sai ya biya ka da me? Da dala. Kamar haka yake bayani, Abdullahi da Umar ke bayani. Yace akhudhu hadha min hadha wa uti hadha min hadha, wani lokaci in karɓi wannan daga wannan, wani lokaci in bayar da wannan daga cikin wannan. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ce la ba sa an ta'khudha bi sirri yawmiha, babu laifi ka karɓi wannan hajar bi sirri yawmiha da farashin da kuka yi ittifaki a kai, babu laifi. In ya zanto dala a naira 200,000, in aka canja su dala zuwa dala ta Amurka, su ne za su bayar da dala 2,000 misali, ko wani abu makamancin haka.
Babu laifi, matuƙar dai farashin dalar shine zai ba da adadin nairorin, babu komai. Shine la ba ta an ta'khudha bi siri yawmiha, babu laifi ka karɓe ta da farashin wannan yinin. Ma lam taftarika wa bainakuma shay, matuƙar dai ku rabu ba tare da wani abu a tsakaninku. In kun rabu da wani sharadi, to kuma dole sai dai akan sharadi kenan, sharadin da kuka riga ku rabu. An gane ko abin da wannan hadisi ke nunawa. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama anin najash. Yace manzon Allah ya hana annajash. Wani malamin mai ke cewa wato cinikin ingiza mai kan turuwa. Idan fasara Hausa kenan, cinikin ingiza mai kan turuwa. Manzon Allah ya hana cinikayya ta ingiza mai kan turuwa. Yaya cinikayyar ingiza mai kan turuwa take? An yazida fi sil'ati man la yuridu shira'aha, an yazida fi thamani sil'a man la yuridu shira'aha. Ka zo kasuwa kuna ciniki, zaka sai haja, ana cewa 1000, kana ce a'a a'a, 800 dai. Ce a lalle sai 1000, to 850. Ka kai kana ƙoƙarin ka abin nan, sai wani ya zo hajan nan da kake ƙoƙarin saya, shi kuma sai ɗauki irin ta, ya ce da Allah za a sami wannan 1500. Yanzu kai ya zaka ji? Kuma da gangan ya haka wai kawai kai zan yi zulma ka, sai ka ji a ashe abin ba na wasa ba ne ba. Kaga sai ka je ka ba da kuɗi da yawa ka shiga. To wannan shine annajash. Kowace fasara za ku bashi da Hausa ku bashi, in dai kun fahimci wannan shine annajash. Shine wai ciniki in ya zama kan turuwa kenan. Dan kaga duk wanda ya wannan shi ba saya ba zai, amma ya haka ne dan ya mai dan ya zulma ka. To wannan haramun ne, haramun ne wannan, haramun ne ga duk wani ya zo ya ƙara kuɗi a cikin haja bayan ya san kuma ba nufinsa ba ne ya saya, a'a kawai dan ya zulma mutum. Malamai gaba ɗaya sun yi ijma'i bisa ga cewa wannan haramun ne. An gane ko? Eh, ƙwarai da gaske yana daga ciki. Ko da ke tazayinin sal'a zai iya wa mai ita ne ya tazayinin ta. Eh, tana iya wa wani ya zo ya ce kai lalle fa abin yana ai wannan tun da nake neman irin sa na rasa. No da Allah no zaka sayar mu, ko zaka sayar 1200 da Allah? Ce a ƙara kuɗi da ka kai kana cewa 800 850, wani ya zo ce 1200, kaga iya ya shiga da cewa.
Mana akwai wani al'ada da masu sayar da kaya suke da shi na yabon abin da za su sayarwa din fiye da yadda.
Shine abin da Malam Dawud ke faɗa yanzu, tazyin ke wanda muka ce mai haja na iya yi, wancan ma kuma na iya yi. Kuma wani lokaci tazyin ɗin nan zai iya zantawa bil kalam, wani lokacin zai iya zawa bil fi'l, a aikace. Shine mutum ya zo ya jera waɗansu mayukan shafawa waɗanda inda rana ka gansu ba za ka ba su yawa ba, amma ya sa kantin sai sa waɗansu fitilu, wani blue irin fluorescent nan blue, wani kuma green, wani menene, su fito da abin da ɗan can. Saboda haka sai ku kiyaye, ka sa mana fitila ɗaya mai haske mu gane, ko ba haka ba? Amma wata koriya, wata bulu, wata wace ce. Eh, kamar yaya?
Option a ce yanzu an zo yin option kaya, tape ɗin a ce ₦100, wannan ce an sai ₦100, wannan ce naira kaza, option kaya na wajen gwamnati.
Eh, to wannan ai duk ana ta yi ne, har yanzu ba a riga aka sayarwa da kowa, wannan babu laifi.
Option kuma a ƙwace kayan ne a
Gwanjan su da aka yi, wato sai a zo wannan kowa na faɗin abin da zai saya, har daga baya a tantancewa za a sayarwa. An fahimci wannan ko? Wannan hadisi muttafaqun alai, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. To amma wai zai da aka yi annajash, wani ya zo ya zulma ka, kana ƙoƙarin ka sai abu 850, ya zo ce 1200, kuma daga ƙarshe sai ka yadda da magana sa, kai kuma har ka kara akan 1000. Sai bayan ka saya daga baya sai ka bayyana cewa lallai an daki hancinka. To me hukuncin wannan kasuwanci? Waɗansu malamai suka ce kasuwanci yayi in ka amince, amma in ka ga dama kuma ka iya dawowa ka ce kai da sake a bani kuɗi na. An gane ku? Dole ba kuɗinka, tunda sai ya yi mu'amala da ɗan kore. Shi abin da ake so a gina komai akan gaskiya. Wa an Jabir radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam naha anil muhaqalati wal muzabanati wal mukhabarati wa anis sunya. A wata riwaya wa anis sunayya illa an tu'lam. Rawahu al-khamsa illa Ibn Majah wa sahahahu Tirmidhi. An karɓo hadisi daga Jabir dan Abdullahi yake cewa manzon Allah yayi hani anil muhaqalati, dangane da muhaqala.
Menene fassarar muhaqala a cikin babul buyu? Kai ne kake da gero a cashe cikin buhunanka, wani kuma gashi geransa ya riga ya fito har ya fitar da ƙwaya, bai riga ya girbe ba, sai ya zo ka bashi gero yanzu don ya biya ka da wancan. Ba ni kwano 5 na gero na, kirgi adadin kunyar da ake ganin za ta kai kwano 5 a gona ta ka girbe. Wannan shine mai muhaƙala, cinikayyar gero tasashe da wanda yake cikin mai zangarniyansa. To wannan bai halatta ba, saboda ta iya yiwa a yi kirdadan kunya ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar za ta ba mu buhu kuma ya kasance bata kai ba, ko za ta ba mu rabin buhu ya kasance bata kai ba, ko ta kaɗan ko ta yi yawa. Idan ta yi kaɗan kaga an cuci wancan kenan, idan kuma ta yi yawa kai kuma an cuce ka. Shi kuma ka'idar haja na bai'ul muqayada, in dai abu ne na wato abin da ya shafi abinci, to dole baya yiwa illa mislan bi mislin yadan bi yadin, sai daidai wa daida. Ga kilo 2 na shinkafa, ba ni kilo 2 na shinkafa, ga kilo 2 na masara, ba ni kilo 2 na masara. Ko da taka tsohuwa ce tawa sabuwa ce, ko da taka shinkafar yar Amurka ce tawa yar Najeriya ce, dole ne sai dai ba zai yi ba illa mislan bi mislin kuma yadan bi yadin. To yanzu wannan almisliya din la ta tahaqqaq bil muhaqala, ta hanyar muhaqala ba yadda za mu iya cewa an samu misliya daidai wa daida. Lalle kan wannan gashi ya ba da buhu ɗaya kwano 40, amma kunya da aka ƙirga masa kunya 5 ko kunya 10, shin muna da tabbacin za ta kai buhu ko za ta kasa buhu? To kaga kenan idan muka yi wannan cinikai ya zama riba ta shiga ciki kenan. To shine al-muhaqala, manzon Allah ya hana. Wal muzabana, wannan wancan dangin kayan abin da yake masu ƙwaya kenan, kamar gero, shinkafa, masara, alkama, maiwa, duk su ne al-muhaqala. Amma al-muzabana dangin abin da yake masu ƴaƴa, kamar dabino, an gane ko, ga dabinon ka kana da shi wato a cikin buhu, aka yi lissafi zaka ba wannan tunda shi yana da buƙatar dabino, bisa ga cewa kai ka je ka karɓar gonarsa gashi nan gurin akan itacensa. To kaga ai za mu iya zuwa mu kalli na kan itacen mu yi tsammanin zai kai buhu ya kasa kaiwa, ko yayi kaɗan ko yayi yawa, shi ma dai ba a samu mu masala ba. Da haka wanda yake kuma baya yiwa dole illa misalan bi misalin yadan bi yadin. To wannan shine muzabana. Haka zai shiga cikin ma'anarsa wato ainihin inabi da busasshen inabi. Wani ya baka busasshen inabi yanzu yana son inabin da ke can gurin, idan ya baka kilo 2 na busasshen inabi ya nuna maka dan inabin da ke cikin itacensa ba riga an tsinko shi ba, ai ba lallai ba ne bai zanto ya daidai wa da ya kai kilo 2 din ko ya fi. Tunda busasshen inabi bayan ya bushe, idan muka ɗauko wancan kuma muka busar da shi, kila mu ga cewa bai kai wannan yawa ba ko ya fi shi yawa. To tunda babu misliya shi yasa ko bai halatta ai wannan kasuwancin ba. Almuzabana kenan. Eh, kamar ɗanyen tumatir da busasshe kuma duk shi ma yana ciki. Wal mukhabara, haka manzon Allah ya haranta al mukhabara. Menene al mukhabara? Ina da gona, kai manomi ne, in zo in ce zo ka noma gona ta, idan kaka ta yi kana da kashi ɗaya cikin abin da aka samu na amfanin gona, ni mai gona ina da biyu, ko kana da rabi ina da rabi. Manzon Allah ya haramta. To amma ba wannan ba a ko ina ne aka haramta ba, akwai lokacin da yake zama haram, akwai lokacin da yake zama halal. Yaushe ne yake zama haram? Idan mai gona ya zo ya ce zo ka noma gona ta, kaga daga nan gurin zuwa nan gurin duk abin da ya fito shine nawa, kai kuma daga can gurin zuwa can gurin abin da ya fito shine naka, to wannan haramun ne. Saboda me? Dan kila shi tunda gonarsa ce ya san ina take amfani ina ne ba ta amfani, sai cuce ka. An fahimta ko? Amma idan haka aka faɗa a dunkule, zo ka noma gona ta, abin da duk aka samu na amfanin gona kana da rabinsa, kana da ɗaya bisa ukunsa, kana da kaza ɗinsa, wannan ya halatta. Dan abin da manzon Allah ya da mutanen Khaibar kenan. Lokacin da aka ci Khaibar a shekara ta 7 suna da gonaki. Mutanen Madina ba su iya gona irin da mutanen Khaibar ba saboda yanayin gonakin su. Sai manzon Allah ya ce a bar musu gonakin su, amma mu rinka karɓar kaza. Duk abin da aka noma mu karɓo 2 bisa 3 su su ɗauki ɗaya su Yahudawa. Haka akai. Kaga an yi mai kenan mukhabara. To har yau idan mutum yana da gona, shi baya da sha'awar noma ta, kai kana da sha'awar zaka noma, ya ce shi ba zai baka aro ba sai dai ku yi mukhabara. To ka'idan mukhabara din shine sai a ce to shikenan ka je duk abin da ka noma a ciki ina da 1 bisa 3 ko ina da rabi, abin da duk kuka yarda da shi da juna ya halatta. Amma ya iyakance ya ce daidai wuri kaza in ya fito shine nawa, daidai kaza naka shine bai halatta ba, dan saboda jin tsoron kare cuce ka. Wa anis sunayya ko as-sunya, haka an hana yin As-suniya, togaciya a cikin harkar kasuwa, illa an tu'lam, sai fa in abin da ka togace ɗin nan an san shi. Kun gane da kyau? An hana togaciya cikin harkar kasuwa sai fa in abin da ka togace ɗin nan an san shi. To idan an san shi shikenan. Misali, ina da tumaki na ga sanan gurin a garke su biyar, sai na ce na sayar maka huɗu daga ciki banda ɗaya. To wannan bai halatta ba mu kulla ciniki akan wannan, saboda ta iya yawa ɗayar nan da na togace ita ce tafi inganci, ko ba haka ba? Ita ce mafi girma, ita ce mafi mama, ita ce mai haihuwa. Amma na ki in bayyana wacce. Kai kuma idan ka saya ta iya yiwa idan ka zo ka duba ta yar ramu ma ka ce ka je banda ɗaya, to wannan ce, ko ba haka ba? Tunda ka'idar kasuwanci kowa na so ya daki hancin wani ne, shi yasa zaka ce ₦1,000, ya ce a 700 ne, ce albarka ne, ko ba haka ba? Ka kowa so yake yi. To a irin nan baya halatta sai fa in an santa. Amma idan ka ce kaga garke tumakin nan nawa gaba ɗaya na sayar maka in banda uwar garke wannan, kaga tu'ulam kin an santa kenan, illa an tu'lam, wannan babu laifi tunda an gane ta. Na sayar maka gaba ɗaya garken nan in banda wancan ragon guda ɗaya. Na sayar maka gaba ɗaya garken nan in banda bijimin sancan mai ruwan baki baki kaza kaza kaza. To wannan idan an riga an sani babu laifi. Haka ba za ka zo ka ce ba na sayar maka da 1/3 na buhun nan, bayan ga buhu kwano 40 ka ce ka sayar min da 1/3, to daga ina? Daga sama ko daga ƙasa ko daga tsakiya? Ta iya daga ƙasa amfanin baya da kyau, amma daga sama mai kyau ne, ka bani na ƙasan. Ko mai sama mara kyau ne ƙasa, ko mai kyau ne, ka bani na saman. Dole ka ce na sayar maka da rabin buhun nan na sama ko rabin buhun nan na ƙasa, kaga an san shi kenan. Dole abin da ka toga ce ya zanto an san shi kenan. Rawahu al-khamsa illa Ibn Majah wa sahahahu at-Tirmidhi. Hadisi na ƙarshe da za mu tsaya kansa, wa an Anas radiyallahu anhu qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam anil muhaqala. Mun magani dangane muhaqala, an san shi. Manzon Allah ya hana muhaqala wal mukhadara. Haka manzon Allah ya hana abin da ake kira al mukhadara. Menene mukhadara? Sayar da amfanin gona kafin nunarsa. Gona ta fito ta yi yabanya, gero ya yi tsawo har ya yi kumshi, zai fara fidda kai, ko ya fara fidda kai, ya fitar da kai, ya fara bununu, amma bai riga ya yi ƙwaya ba. Sai in zo in sai wannan gonar, in sai amfanin gonar a haka. Ya halatta ko ya halatta ba? Bai halatta ba, saboda na iya saya daga bayan ruwan sama ya yanke, na sai me kenan? Na sai kara. Kaga sai kuma yanzu in ce zan tashi rigima. Almuhaqala dai shine sayar da amfanin gona kafin nunarsa, yana kan itacensa kafin ya nuna sai mutum ya sayar, wannan bai halatta ba. Amma in ya kai labari kawai girbe za a idan an saya, wannan babu laifi. Amma bai kai labari ba tukuna, idan ruwa ya yanke ba zai kai labari ba, kaga bai halatta ba. Shine mukhadara kenan. Wal mulamasa, haka an hana bai'ul mulamasa. Wani nau'in kasuwanci ne na lokacin jahiliya da mutum zai zo da haja ya ce kaga wannan yadin, eh to mu kulla ciniki akai, ka saya nawa? Ya ce na saya kaza. Ya ce to sharadi kafin ka taba kana da zabi na ka zartar da ciniki ko ka fasa, lakal khiyaru hatta talmas, fa idza lamasta wajaba alaikal bay. Kaga wannan akwai damfara a ciki, shi yasa sai aka sai kana da zabi kafin ka taba, amma da ka taba shi da hannu to ciniki ya wajaba. To waɗansu fassara bai'ul mulamasa da haka, waɗansu malaman sun fassara bai'ul mulamasa da cewa a'a, mutum ne zai so zai sayar maka da yadi ko zai sayar da atamfa, sai ya ce shi dai ya yadda ka taba, amma ka bincika yadin ko ina da ko ina ɗinsa bai yadda ba, amma dai taba da hannu. To ai ka iya taba da hannu ka ji ya maka, amma bayan an bincika ga kuma dan jabu ne daga ciki, an ninke wani wuri mai aibu, ko ba haka ba? To shi sai aka hana bai'ul mulamasa. Dole sai ka san abu, a buɗe maka yadin ka gan shi. Idan ko abu ne wanda ba a iya buɗe shi ka gan shi, dan kila ba kowace atamfa za a yaga ma ita ganta ba, ba kowace shadda za a yaga ma cikin leda ba, ka dadda kuna yadda ka ga dama, ko in baka sayar ba a mayar da cikin leda, ai ba zai yiwu ba. To amma idan aka ce ga ayyana guda ɗaya samfuri, sai ka ɗauki wannan samfurin ka duba abinda duk ka gani na siffofi ta gamsar da kai, aka baka wata alinki irin ta, shikenan. Sai dai in ka je ka ga yaga a tsakiya sai ka dawo da ita, wannan kuma ya halatta, khiyarul bai. Idan ka dawo da ita, ko dai mutum ya baka kuɗin ka ka bashi shaddarsa, ko kuma ya rage kuɗin daidai aibin ya mayar maka, kai kuma ka je ka hakura da aibin. Wannan duk yadda aka yi ya halatta cikin harkar kasuwa.
Malam, mulamazan nan wasu suna bata wani fassara kuma daban.
Shine me?
Cewa da a tsara maka abin da kake buƙatar saya din, da aka tsara maka shi idan ka ba zai kai kai ba, sai dai hannun ka duk wanda ya kai kai shi kenan an sayar maka, dama an riga an ciniki.
Eh.
Duk yana cikin tafsirin bai'ul mulamasa. Imam an-Nawawi ya kawo, Imam Muslim ya kawo, Imam an-Nawawi cikin sharhi Imam Muslim, cikin sharhi Sahih Muslim duk ya kawo su. Babu anan? To a wajen suka raka wata babu. Wal munabaza, haka manzon Allah ya hana cinikayya ta munabaza. An gane ku? Abinda ake nufi da wato munabaza daidai yake da mun fassara shi a baya, mun fassara makamancin sa a baya. Muzabanan ihu ba munabaza ba ne ba. Munabaza shine mutum ya jeho maka, za ku yi cinikayya, ga yadin a hannunka ko a tamfa a hannunka ko haja na hannunka, nawa ka saya? Kaza na saya. To kana da zaɓi tun kafin in jeho maka, in na riga na jeho maka wajaba alaikal bai. Lokacin jahiliya suke wannan, duk suna yin wannan ne dan zalunci da cuta, shine bai'ul munabaza. An gane ko? To shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana shi. Wal muzabana, haka bai'ul muzabana shine cinikayyar wato amfani kamar dabino da yake kasa da dabinon da yake sama, ka ba da na kasa din kilo kaza dan a baka na sama bisa ga kirdado. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. To ina ga sai mu tafiyar karatun, tunda kasancewar babul buyu yana da rikici da yawa, shi yasa karatun baya sauri ko. Amma kuma dai ana haka dai, ba za mu bata lokaci da yawa ba, ba kuma za mu yi gudu da yawa ba, dan mas'alolin ba za mu iya bin su gaba ɗaya ba. Amma dai alal akalli dai abin da ya shafi zahirin hadisi mu fassara. Allah ya taimaka mu. Alaikum. Yau kila ba za mu samu damar amsa tambayoyi ba, sai dai haƙuri zuwa darasi na gaba. Babban dalili kuma shine jiya muna cikin karatu, wani dan uwa ya aiko ya miko mun wata takarda wadda na ce sai na je duk gida na duba ta, tunda ban samu duba ta ba ana cikin karatu. Abinda ta takardar ta kunsa kamar hoto ne na wani shafi daga cikin jaridar Today da aka yi hira da wani a ɗan majalisar dattijai na tarayya mai wakiltar nan wata mazaɓa daga cikin mazaɓoɓi na jihar Bauchi, mai suna Sanata Matori Salisu Matori, wanda ke shine shugaban kwamiti na sufuri a ƙarƙashin majalisar dattijai. Ya yi munanan maganganu da baƙaƙen maganganu da kakkausan harshe ga shari'ar musulunci da kuma duk wanda suke ƙoƙarin tabbatar da ita. To wannan shafi muka fito da shi, aka yi photostat ɗinsa waɗanda wasu sun samu, kuma muka yi ƙoƙarin aka samu waɗansu sanarwa cewa su fassara shi cikin harshen Hausa, wanda gashi an fassara shi cikin harshen Hausa ga dukkan wanda yake son ya ji munanan maganganunsa. Da yake ba za mu iya kawo su gaba ɗaya ba, daga cikin abin da yake faɗa dai yana nuna cewa su 'yan majalisar dattijai na tarayya za su ɗaura ɗamarar yin yaƙi da dukkan waɗansu gwamnatoci da ke yunƙurin tabbatar da shari'ar musulunci a jihohinsu. Sannan kuma ya ƙara da cewa tabbas ko shakka babu shari'ar musulunci sai ta samu karaya a duk jihar da aka ce za a yi ta, ba za ta ci nasara ba. Sannan kuma ya ƙara da cewa an ɓata lokaci kuma an ɓata wani ƙwazo da duk karsashin da ake da shi a wajen tabbatar da shari'ar musulunci, a maimakon a yi amfani da wannan wajen samarwa mutane kayan morewar rayuwa, tanadar hanyoyi, asibitoci, kai wutar lantarki, ruwan sha da kuma samar da kayayyakin noma. Sannan kuma ya zo ya zagi jihar Zamfara cewa wai gaba ɗaya abin da ya shafi ci gaban tattalin arziki a jihar Zamfara ya riga ya rushe kurmus sakamakon ƙoƙarin tabbatar da shari'ar musulunci. Sannan kuma ya ce su 'yan majalisar dattijai na tarayya ba za su zura ido ba su ga ana yunkurin tabbatar da wani abin da zai iya kawo yaƙin basasa a Najeriya, shine shari'ar musulunci. Wannan a taƙaice shine abin da ya faɗa cikin waɗannan kalmomi na rerawa mana su gaba ɗaya a cikin jaridar Today ta ranar 8 ga watan Januwari ɗin a wannan shekara ta 2000. To wannan shine abin da muka ga ya zama dole mu faɗakar da 'yan uwa musulmi a kai, cewa waɗannan kalmomi ne na ridda, kalmomi ne na fita daga musulunci. Na farko mutum ya zo ya ce za su ɗaura ɗamarar yin yaƙi da shari'ar musulunci, shari'ar nan ta wace ce? Ma'ana zai yaƙi da Allah kenan. Shari'ar musulunci ta Allah ce, da dalilin faɗin Allah ta'ala: shar'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima Wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi. Allah ce mun shar'an, Allah ne ya shar'anta muku irin addinin da ya shar'anta wa Annabi Nuhu da kaza da kaza da kaza da kaza, sai wani ce zai faɗa da shi. Sannan Allah da kansa ya ce am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Shin suna da waɗansu abokanan tarayyan da ba Allah ba da za su tsara musu shari'a su bi ba Allah ba? Ma'ana Allah ne ya tsara ta. Sannan Allah ce da manzansa summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabiha wa la tattabi ahwa allazina la ya'lamun. Da haka duk wanda ya ce zai faɗa da shari'ar musulunci a fakaice yana cewa zai yi faɗa da Ubangiji. Kaga wannan kalma ce ta kafirci, kalma ce kuma ta ridda, wanda mai ita in bai tuba yana nan a matsayinsa na kafiri. Na biyu kuma ya zo yana cewa tabbas duk inda za a tabbatar da wannan shari'a sai ta karye. Ma'ana sai ya mayar da shari'ar kamar ita ce sanadiyyar talauci da wahalhalun rayuwa, bayan shari'ar ita ce sanadiyyar haɓakan arziki da zaman lafiyar jama'a da ci gabansu. Sannan kuma wani zancen banza wai shine cewa a maimakon waɗannan jihohi su yi tunanin abin more rayuwa, jihar Bauchi da bata bi sahun Zamfara ba har yanzu me ta yawa jama'a? Hanyar Ningi zuwa Bauchi shekara nawa aka yi tana lalace? Gwamna nawa aka yi a Bauchi, shugaban kasa nawa aka yi a Najeriya ba gyara ta ba. Rashin yin shari'a shi ke nuna za a gyara wannan. Har yanzu kuma shekarar da ta wuce ko wadda take kafinta a jihar Bauchi gaba ɗaya yaran da suka kammala makarantun sakandare wanda suka ci GCE din ilimi. Sannan kuma daga cikin maganganunsa yake cewa wai Zamfara gaba ɗaya tattalin arzikinsu ya rushe. Ya je gani zai ga bambanci tsakanin Zamfara da inda ba a shari'a. Ƙarya yake. Wannan wani abu ne wanda kowa zai iya karyata shi a kai. Sannan kuma cewa su Senate ba za su zura ido ba har kawai suna kallon ana wannan yunkuri na ƙoƙarin kawo abin da zai wargaza kan Najeriya. To cikin ikon Allah sai wani Senate ɗin da yake ya fi shi hankali, dattijo masanin ya kamata, shine gwamna Ma'aji Lawal, sanata ne daga jihar Borno, yake cewa gwamnatin tarayya ko majalisar dattijai ba ta isa ta hana yunkurin tabbatar da shari'ar musulunci. Shi kuma a jaridar Punch ta ranar 11 ga wata yau kenan, abin da yake faɗa kenan, ya ce gwamnatin tarayya ba ta isa ta hana yunkurin tabbatar da shari'ar musulunci a cikin wannan jiha ko a cikin Najeriya gaba ɗaya. To kaga magana sa cewa ta sanad sai dai irin su ne sanad ɗin mahaukata da Allah ya jarrabi jihar Bauchi da su. Domin
Muna da wani bawan Allah wanda shekaran jiya ya mana kyawawan bayanai wanda suka gamsar da mu, shine Sanata Idris daga Gombe, Tangale-Waja. Ya ce su tsakaninsu da Allah, Allah bai halicce su don wasa ba. Kan maganar shari'ar nan yanzu akwai shirye-shiryen da suke yi, ko da za su bar kujerarsu za su ƙoƙari ta tabbatar da
Alhamdulillah, biyu kenan. Saboda haka abin da nake so in ce da mu shine, abin da nake so in ce da mu, da Allah saurara. Abinda nake so in ce da mu shine, jihar Bauchi bisa ga rashin sa'a a wannan jamhuriya ta uku din Allah ya jarrabe ta da mutane guda biyu. Na farko shi wannan Salisu Matori da kuma wani dan majalisar jiha mai wakiltar mazaban karuwai ko wanda ya ce shi wakilin karuwai ne. Wakilin karuwai a majalisar jihar Bauchi. Kaga waɗannan Allah ya jarrabi mutane da su. To abin da muke jan hankalinsu a matsayinsu na musulmi, kar su ga mun kausa musu harshe in mun yi magana gaban jama'a. Har yanzu mu mun yi musu mai sauƙi. Su fa jarida ce wadda ta iya zuwa ko ina, da gidan rediyo suka faɗi ra'ayinsu na ƙin musulunci. Kaga mu kuma dole mu faɗi ra'ayinmu na san musulunci da ƙin dukkan wanda yake ƙin musulunci. Mun ba su lokaci ƙayyadajje na su zo su sanar da tubansu, su kirawo taro na 'yan jarida su sanar da tubansu cewa sun tuba tsakaninsu da Ubangiji taubatan nasuha, kuma suna neman al'ummar musulmi su yafe musu cin zarafin da suka yi musu. Wallahi idan ba su yi wannan ba zuwa nan ɗan lokaci za mu ci gaba da alƙanut a dukkan masallatai na Bauchi, dukkan masallatai har wajen jihar Bauchi sai an ambaci sunansu a alƙanut a sallar Juma'a, a salloli biyar, an tsine musu, Allah an ce su, an watsa aniyarsu. Dan wannan maganar da ya yi, ko da Kirista ba mu sami Kiristan da ya magana ta kai wannan munin ba.
To a ce wai wani musulmi, kila har a ce masa alhaji, kila gidansa da masallaci, ya fito yawa musulunci irin wannan, ce ya zo ya yi wa musulunci irin wannan wulakanci, abu ne wanda mu musulmai ba za mu saurara ba. Shari'ar nan ba mu taɓa ɗaukanta da wasa ko wargi ba, ba mu taɓa ɗaukanta da wasa ko wargi ba. Duk da kasancewar Attorney General na tarayya arne, amma ya fito ya ce ba wanda ya sai hana shari'ar musulunci, constitution ya ba da dama. Attorney General na tarayya arne ya fito ya ce ba wanda ya sai hana tabbatar da shari'ar musulunci, sai wani baki daji bai saba wa shari'ar musulunci ba, abin da aka na bai saba constitution ba, ƙoƙarin tabbatar da shari'ar musulunci, sai wani baki daji haka kawai bai sa abin da yake ba, ya zo ya ce wai shari'ar musulunci idan an yi za ta jawo talauci, za ta jawo kaza, za ta jawo kaza. Haka kawai idan ya sha barasarsa ne ta yi masa, ko can wani ya ruɗa masa kwakwalwarsa, kaga bai kamata ya zo wa musulunci wannan cin kashin ba. Saboda haka duk irin kausasa harshe da mutane suka yi, wannan shi ya saya. Kuma kiran da nake ga jama'a shine, kila waɗansu sun san namban telefon ɗin shi, su buga masa waya. Kila waɗansu sun san gidansa, su je su rubuta wasiƙu su kai. Ya ga duk jama'ar Bauchi, musulmai maza da mata, kowa yana ƙin abin da ya yi, kowa yana ƙin ɓatancin da ya yi. Kuma ita kanta wato jam'iyyar da ta tsayar da shi a jiha, ya kamata shugaban jam'iyyar na jiha ya fito ya barranta cewa wannan abin ra'ayin wancan ne, ba ra'ayin fatin su ba ne. Don idan suka yi shiru, to ra'ayin fatin su ne, wanda wannan na iya kawo musu tangarɗa a dukkan wani zaɓe na gaba. Saboda haka muna kira ga dukkan ɗaiɗaikun musulmai, kowa ya fito a rubuta takarda a kai masa har gida, tunda dai bai ji kunyar addinin musulunci ba, bai ji kunyar Allah ba, bai ji kunyar malamai ba, bai ji kunyar masoya addinin musulunci, bai zo wa musulunci cin kashi a cikin jarida kawai don ya faranta yan kudu rai. Labari ya zo mana cewa babban makasudin da yasa yayi haka, akwai maganganu a ƙasa da suka shafi takardunsa na karatu waɗanda ya gabatar ga hukumar zaɓe. To saboda haka sai yake ƙoƙarin ya zagi shari'ar musulunci da yan kudu su goyi bayan sakar a cire shi. Ya manta da cewa al'ummar Bauchi da yake wakilta musulmai ne, kashi 2 bisa 3 na constituency ɗinsa idan suka zo suka rubuta takarda, wanda muna shirin wannan ɗin za mu iya yi nan gaba in bai sayar da tubarsa ba, za mu ce mun janye wakilcin, ba ma so a zo a sake zaɓe. To saboda haka muna kira gare shi da gaggawa ya maza ya sanar da tubansa, ba kuma tuba ba tuba a shago ba, ba tuba mutum a falansa ba, tuba ne ya kirawo 'yan jarida. Kuma idan ya kira 'yan jarida ya faɗa a gaban 'yan amin, in ji Basakwaci, irin wakilan BBC da wakilan Muryar Amurka wanda ba sa barin ko ta kwana, ya kirawo su ya faɗa a yaɗa cewa ya tuba tsakaninsa da Ubangiji. Wallahi tallahi matuƙar ba wannan yayi ba, to mun ɗaura ɗamara mu da shi har illa masha Allah. Ba shi ba, dukkan wani mutum da ya ce zai tsayawa shari'ar musulunci gaba don mukaminsa a Najeriya, ba za mu saurara masa ba. Mun ɗaura ɗamara mu da shi har illa masha Allah. Saboda haka muke kira gare shi da shi da ire-irensa su san duk yadda za su yi su sanar da tubansu a sarari kowa. Yanzu haka wannan magana dukkan wani malami mai faɗi a jiha nan Bauchi an riga an kai masa ita, ko malamai na nan ba barci, ana shirin ɗaukar matakin da ya dace. Kawai illa iyaka notice ɗin da malamai za su bashi ɗan takaitacce ne. Idan wannan notice ya zo masa, yana nan zuwa ko a rubuce ko a baki zai ji shi, kila cikin wannan daren, kila gobe gobe. Lallai ya aiki da wannan notice ɗin. Ya ƙara awa ɗaya akan lokacin da aka kayyade masa ba tare da ya kira 'yan jarida ya karyata kansa, ya kuskurantar da kansa ba, to wallahi duk abin da ya biyo bayan awa ɗayan nan shi ya jawo wa kansa. Ba abin da zai hana mu yi la'anta, mu tsine, mu soke Qur'ani, mu yi qiyamul laili, mu yi alqanut, mu tsinewa dukkan wanda ya ce zai zama wa shari'ar musulunci kadangaren bakin tulu. Ba za mu taɓa saurara game da wannan ba. Wannan shine jawabin da nake kiran 'yan uwa, dukkan wani limami, tunda a nan a cikin mu akwai limamai na masallatai na Juma'a, akwai kuma limamai na masallatai na kamsu salawat, akwai malamai masu karantarwa a makarantu na boko, akwai wanda suke karantarwa a makarantu na Arabiya, akwai wanda suke karantar da matan aure, akwai wanda suke karantar da maza, akwai wanda suke karantar da yara. Dan Allah daga gobe duk wanda ya je sanar da ɗalibansa cewa ga cin mutuncin da matorewa addinin musulunci. Duk wanda ya je, in ɗalibi malami ne mai Salisu Matori yawa addinin musulunci, idan malami ne a jami'a Da ya je lakca ko me yake karantarwa, ko English ko physics ko chemistry, ya ware waɗansu awanni ya ce yana magana da musulmai, ga fa wani ya zo ya yi wa musulunci ƙalubale. Wanda suke karantarwa a makarantun mata su ma su sanar da su ga wani yawa musulunci ƙalubale. Wanda yake karantar da yara 'yan islamiyya ya faɗa musu irin addu'ar yaran da ba a dawo da ita baya, saboda ba su fara saban kowa ba, ba su zalunci kowa ba. In suka ce Allah ya tsinewa ba abin da zai hana Allah ya karɓa. Duk a faɗawa kowa da kowa dan girman Allah. Mun ba da amana ga dukkan wanda ya halarci karatun nan yau. Kai ba ma sai malami ba, daidai da ma'aikaci idan ya je ofis ɗinsa ya samu mutum biyu ko uku ya sanar da su wannan saƙon. Wannan shine saƙon mu, kuma za mu ci gaba da jaddada shi ko ba ja da baya. Na'am.
Bayani na farko shine muna da 'yan islamiyoyi maza da mata, za mu isar da wannan sako ɗaya kenan. Na biyu kuma ƙasar ɗinka na akwai wanda za su kai gidansa sako ta wajen ɓangaren cikin daren da ko gobe da safa a isar.
Alhamdulillah, da kyau.
Kuma a tara dukkan leta gobe a nan a wakilci jama'a a ɗauka a tare a kai. Wani da ɗan zai ya aika ba.
Duk wanda zai rubuto wasiƙa ya kawo gobe a nan za a kai, za a samu samari da za su kai. Wanda ya san gidan kuma ya fara kaiwa cikin daren nan. Eh? Eh. A'a, wannan ya riga ya wuce, ba za a ce ai wannan ba, amma dai wannan ga abin da muke buƙata. Allah ya taimaki addinin musulunci da musulmai ya gaskantar da kafirci.